Assalamu alaikum. I promised to talk about this issue, and I know a friend of mine have been calling me that, "Mansura, akwai magana da muka yi da ke, muke son ki dan yi mana addressing wa mutane su gane su fahimta." Amma kuma sai na ga wannan maganar da nake son yi addressing din nan, na ga bai fiye faruwa a arewacin Najeriya ba, domin a gaskiya 'yan arewa suna da kyautatawa. Ba su da discrimination na mai aiki da yaran gida. Amma the reason why I want to talk about this issue is that ina son a lot of mu mata da muke kawo masu aiki gida mu basu da yara mu tafi aiki ko mu yi tafiya da sauransu. So I'm trying to in drawing din attention ɗinmu na yawan kyautatawa masu aiki. Duk wanda zaka dinga bari da 'ya'yanka, sai ka zamana kana kyautata masa, ba don kuma domin in ka kyautata masa, shi ma zai kyautata wa naka. In kuma ka musguna masa, shi ma zai musguna wa naka. Kina da mai aiki, kin ɗauki mai aiki, kin bar mai aiki da yaranki, kin tafi office, mai gidanki ya tafi office. Kina dawowa daga office, instead ki samu mai aiki dan tsiren na dan balangu, dan juice ɗin, ki dan siya mata, ki daki ce, "Na gode, Allah ya saka da alheri, ya bebin nan bata wahalar da ke ba." We know aiki take miki, we know, ya za a ce, kina biyanta, amma duk da hakan sai kina kyautata mata sannan za ta iya kyautatawa naki. Muna ganin a lot of videos da yake yawo a social media na yanda masu aiki suke musgunawa yara da aka bar su da su. To wallahi in ka samu irin wannan masu aikin, in ka tambaye su why are they doing that, za su gaya maka ai uwarsu ta dake su, uwarsu ba ta kyautata musu, ko ai musu kaza da sauransu. Shi nake son in yi drawing din attention din mu mata da dan Allah dan Annabi sai muna kyautata masu aiki. Idan zan mata cewa dan muna biyan su ai ba su isa ba, wallahi mai aiki sai ta jawo miki barnan da billions of naira ma ba za ta iya siya miki ba, dan kuɗi ba zai iya siya rai ba. Just imagine mai aiki ta zo, kin mata rashin mutunci, kin gana mata azaba, kin gama kuma kin barta da 'ya'ya. Dole abin da kika ba ta iya rama a jikinki, amma za ta iya rama a jikin 'ya'yanki. In ta gama rama a jikin 'ya'yanki, ta kashe miki 'ya'ya, asaran waye? 'Ya'yan waye? Za ta kashe miki 'ya'ya ta gudu. Maybe ƙarshe ma a zo a ta neman ta, a ta neman ta, ba za a ganta. Maybe ƙarshe ma a ganta ma a kama ta, a kai ta prison ma a sake ta. Amma to wa za a sa tashin hankali? To ke uwar 'ya'yan nan, kullum for the rest of your life you never forget about that. Dan haka ina so in roƙi mata masu musguna masu aiki, ba ta da kuke musguna mai aiki, ku san cewa at the same time kuna musguna 'ya'yanku na, dan mai aiki fa sai ta rama. In ba ta rama a gaban ku ba, za ta rama a bayan ku. To ina fatan wannan zai dan zama mana ishara, kuma za mu gyara a tsakaninmu, mu dinga kyautata masu aiki dan suna da amfani a rayuwarmu.